To, kasantuwar ranar ta yau rana ce ta musamman, mutane da yawa tun da farar safiya, tun da sanyin safiya na fara samun saƙonni, nike jin kai kusan ma tun daga jiya ne. Allah gafarta malam, yaya yanayin wannan rana ta Kirsimat, waye mutu waye dawo, muna da alaƙa na ci ikon Allah da hudda da dangantaka da kuma mu'amala da huddatayya da arna kiristoci, yaya ma iya masu happy Christmas ko kuwa ma iya ci masu barka, ma iya taya su murna? To, akan wannan matsala 'yan uwa, dole sai an tsaya an tattake. Garanti akwai fahimtoci da yawa. Wasu na ganin cewa ba komai, ka ma iya zuwa coci ma ka taya su murna, ka ji har cocin ka taya su murna. Wasu na da fahimtar haka. Amma ni Alkashinawi ban fahimci ka taya Kirista murnar ranar Kirsimeti ba saboda wasu dalilai. Dalilan su ne kamar haka. Na farko, a matsayinka na musulmi, shin ka yadda Annabi Isa ɗan Allah ne? A matsayinka na musulmi, shin ka yadda Annabi Isa alaihi salatu wasalam a ranar 25 ga watan Disamba aka haife shi? A matsayinka na musulmi, ka yadda Annabi Isa alaihi salatu wassalam a irin wannan ranar ne ya tashi bayan mutuwar shi, Allah ya sama da shi? To idan ka taya arna murnar wannan ranar, waɗannan ababen duka ka yi ikirari, ka yarda da cewa haka yake kenan. Idan ka taya su cewa Isa ɗan Allah ne, shi ne Ibnuhul Wahid, ɗansa ɗaya tilo, allazi arsalahu li inqadhil alam, wanda ya aiko shi zuwa duniya ne dan ya tsere, ya ceci duniya duka. Kai kuma ka san cewa Isa ba aiko shi dan ya ceci duniya ba ne, a bal ma an aiko shi ne zuwa ga Banu Isra'ila kawai. Sa'annan nassoshi da ayoyi na Alƙur'ani sun tabbata ƙarara cewa, ko sun tabbatar ƙarara cewa duk mai da'awar Isa Allah ne kafiri ne. Duk mai da'awar Isa ɗan Allah ne kafiri ne. To menene matsayin wanda ya taimaka ya taya wanda ke da'awar Isa Allah ne ko ɗan Allah ne murnar kasantuwar Isa Allah ne ko ɗan Allah ne a wannan yanayi, me matsayin wannan? Sa'an nan falan ɗaya, janibi guda, kalma ce wacce Allah ta'ala ya faɗa maka. Arna wa ƙalu takhadha ar-rahmanu walada, sun ce mai rahama ya riƙe da Allah ce laqad ji'tum shay'an idda, haƙiƙa kun zo da ƙarya wacce take gagaruma, wacce takaru samawatu yatafattarna min, samai suna kusa su kekkece saboda wannan maganar da aka yi. Watan shakkul ardu, ƙasai na kusa su yayyage. Wata khirrul jibalu hadda, duwatsu na dab da su faɗo su yi raga-raga su rushe. Menene dalili? An da'au lirrahmani walada, kawai dan ɗai an ce Allah na da ɗa. Wa ma yanbaghi lirrahmani an yattakhidha walada, bai yiwa, bai dace ba ga sarki mai rahama a ce Allah na da ɗa. In kullu man fis samawati wal ardi illa atir rahmani abda, babu wanda ke cikin sammai da ƙasai nan face sai ya zo ma Allah a matsayin bawa. Laqad ahsahum wa addahum adda, haƙiƙa Allah ya kiyaye kowa ya kuma ƙididdige komai ƙididdige ta musamman. Wa kulluhum atihi yawmal qiyamati farda, kuma dukkanin bayi za su zo ma Allah ranar kiyama, kowa zai zo a matsayin shi ɗaya ne. Shin duk waɗannan ruwan ayoyi da Allah ya cewa yana fushi, sammai yana fushi, ƙasa yana fushi, duwatsu suna fushi da cewa an ce Allah na da ɗa, kai kuma kana taya wanda ya ce Allah na da ɗa murnar ran da yake cewa Allah na da ɗa, kai waye kai? Me matsayinka kuma? Dan Allah ka auna da hankalinka, abin da nake so ka gane kenan, ka auna. Ito aya kana maka Allah muna da alaƙa sosai. Yaya alaƙar ka tsakaninka da Allah da kuma alaƙar da ke tsakaninka da Kiristoci, wace tafi ƙwari?
Wace tafi? Wace alaƙa ya kamata ka kyautata, ka ƙarfafa, ka inganta? Alaƙar da ke tsakaninka da Allah subhanahu wataala ita ya kamata ka inganta, ka kyautata. To akramaka Allah, mu duk mun zo mun yi sallah suna mana hafi sallah, hafi sallah. To dan Allah, sallah da kai ba Allah ba ne ya ce kai? Haka ne ko ba haka ba? Allah ya ce kai sallah, sai kai sallah. In aka ce maka barka da sallah, to sai me? Su kuma da suka yi kiristanci ko suka ce Allah na da ɗa, har ma suka ware ranar 25 ga watan Disamba cewa ranar ce aka haifi Isa ɗin, ranar aka kashe shi, ranar aka ya farfaɗo daga cikin matattu a yi sama. Allah ne ya ce su yi? To ya ce ka taya su murna? Wannan fahimta ce ta Alkashinawi. Alkashinawi na da yawa, Ismail Zakariya Alkashinawi nake nufi. Wannan ita ce fahimta ta ni. Babu dalilin da ni zan ma arne murna zagayowar wannan rana, ban ga dalili ba. Ni ban ga dalilin da zan yi wannan ba, ban da dalili, ban da hujja. Saboda me? Saboda abin da na dogara da shi shine nassi na Alqur'ani. Nassin Alqur'ani bai bani wannan damar ba.
Gaskiya ne.
Saboda haka duk wanda ke nema na fatawa ko ke tambayar fatawa daga bakina, wannan ita ce mahangata, ita ce fahimtata. Allah sa muna ganewa. Na'am.
Wani ma an min wata tambaya, amma dai ni ban ba da wata amsa ba, na ce a saurara.
Na'am.
Wannan yana da alaƙa da Kiristoci game da cinikayya.
Na'am.
Cinikayya. Shi ne suka aiko mashi da abaiban sha irin su lemummuka da sauransu.
Na'am.
Tambaye ni, shin a sha?
A sha. Ina wanda ke da alaƙa da Kiristoci suna hudda ta kasuwanci da menene menene, shine sai aka aiko mashi da ababe irin kayan sha haka, lemummuka da abubuwa. Shin a sha ko ba a sha ba? Shin a sha ko ba a sha ba? Ka kula yi. Ah, shin kana da buƙata ko baka da buƙata? Kana da buƙata, ka yi buƙatar ka, amma ka taya shi murna wannan kun ba shi bai da alaka da wannan. Ka taya shi murna, ka ce ina taya ka murna. Happy New Year ba. Happy Xmas. Eh, ka san Xmas ake cewa. Eh, happy Xmas. A'a, waye ce ka taya shi murna? Amma kana zaune dama kana ta hamma dan uwa. Ka rasa ina za a samu abin da za a saka baki, aka aiko maka da lemu. A'a. Wannan aje shi janibi guda. Al-yawma uhilla lakum at-tayyibat wa ta'amu alladhina utul kitaba hillun lakum wa ta'amukum hillun lahum. Abinci ne. Amma abin da ke da munasaba da wannan rana ta kimtsa mushe, alaji. Tun da safe wani ba wallahi kira soja, soja ne wallahi. Yace Allah ga wata mallan Allah ni na zo abin nan ne. Su ainihin arnan da muke tare da su. Shine sun yi yanka, shin ma ci? Na ce ah, to ai na san duk inda Kiristoci in dai suna da gaure da musulmi suka tashi yanka ba su yadda su yanka. Suna ba wa musulmi ne su yanka. Ya ce to domin Allah mu dai namu yanzu hakan nan akwai inda aka ajiye mu mun je mana abin nan, to isu isu sun ware sun siyo dabba su garsa kekiya, kuma wani anne aka ba daga cikin su ya garkama mata wuka. Na ce to Allah ya sauwaka, ya haramta maku ci, ba ku da alaƙa baƙo. Kafirai arna kasu yi tunanin cewa za su iya tsere mana. Innahum la yu'jizun. Allah ce lalle ba za su iya buwaye mu kofin ƙarfin mu ba, ko kuma ta janibin ku kar ku yi rauni. Wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwa. In ana magana ƙarfi, to ƙarfi na farko ka fara cika cikinka. Ka gane ai? Ai ba babban ciwon da ya wuce yunwa. Ɗan uwa, ka ci mai kyau, ka sha mai kyau. Tun daga nan arne in ya ganka zai ce kai, wannan fa, wannan fa kai, wannan fa akwai damuwa, taɓa wannan akwai matsala. Ka gane ai? To amma alaji ka zama kawai ga kanan, to ai dole ma a haye maka, dole ma a rena ka. ‘Yan uwa, na daga alisti'idad Mutum ya zama mene? Ya kula da abincinsa, ya kula da suturarsa, ya kula da wurin zamansa, sa'an nan makaman ma a siya a aje saboda gudun ɓacin rana. Idan kana zaune a ƙasar da ta haramta ka aje makami haka kawai sai bisa ƙa'ida, to ka je ka bi ƙa'idar da gwamnatin ta tanadar ta tsara, ka je ka mallaka ka aje. Abin da ke damun mu yanzu, mutum zai iya cire naira miliyan 1 ya je ya yi bikin 'yarsa da shi, amma bai iya cire naira 250,000 ko 500,000 ya je ya sai makamin da zai adana ya masa rijista a gwamnatance, tare da cewa su kuma arnan ba haka ba ne, su tanada suke kuma suna bin tsari da ƙa'idojin da suka dace. Abinda ma zai baka mamaki saboda tsabar sakaci irin namu Hausawa musulmi, sai ka samu mutumin da ya mallaki kuɗin da sun kai naira miliyan 200 ko 300, amma bai iya mallakar ko da wuƙa ta naira 20,000 ba wadda zai bai kansa kariya. Akwai wannan matsalar ko babu? Amma ka iya ware miliyoyin nerori ka gina gida, ka san ka gina gida na miliyan kaza, amma baka shirya me zai faru idan an duro maka cikin gidan da za ka iya ba kanka kariya a cikin gidan ba. Haka ne ko ba haka ba? Wai yana da mai gadi. Eh, mai gadi alaji, ka ji ka mai gadi, kai da ka aje mai gadi ba goma ka aje kare ba ma wani lokaci. In an bi ta wani fannin, in dai tsaron za a yi tsakani da Allah, ai gwamma ka aje kare kafin a zo inda kake sai yayi haushi, idan an ɗirka mai wuta sannan. Amma kuma idan an bi babi na taimakon mutum, a rage ma mutum raɗaɗin talauci da yunwa, a taimaka a ciyar da bayan Allah, to sai ka ɗauko mutum ka aje shi, ka riƙa bashi albashi duk wata, ya riƙa ciyar da iyalin shi. In ka shiga ka kwanta yakin ta ce ka shiga ka kwanta, shi ma ya ɗan kwanta. Yau ƙarfe ne ka aje? Alhaji, ƙarfe ne ba mutum ba ne. Yadda ka shiga ka kwanta, shi ma ba yana so ya kwanta ba. Ka ji ka kuma saboda Allah fa. To amma kare da ka aje shi da ranar fauni yake na bacci fa, baccin shi kawai yake, sai dare ya tashi ta kayya kayya. Idan babin taimako ne, to gwamma ka aje mutum dawa da kare. Amma idan babin a yi aikin da aka ce a yi ne, Allah sa mun gane, to kare ya fi mutum amana ta wannan ɓarayin. Eh, in ka ga an je wajen mai gidansa, to shi ne aka aika aka ɗaɗuma. Amma mutum alaji ana iya haɗa baki da shi ma ya ba da like ce cewa ga ta inda za a shiga, ce ku ɗaure ni ta wuri kaza, ku ɗan bubbugan ta wuri kaza inda zai saurin warkewa. Ka gane ai, a ɗan gwaggwabje shi, a ɗan rarraunata shi, amma a je a yi abin da za a yi alabashin an tashi, alhaji ya ɗau nauyin shi, yana kula da maganin shi, kuma sannan a je can a kasa a bashi nashi kasan. Za a haɗa baki da kare a yi wannan? Amma mutum fa, Allah ya kyauta. Wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwatin wa min ribatil khayl. Allah ce kuwa kafirai arna tanadin duk abin da za ku iya na ƙarfi, haka lafiyayyu ingantattun dawaki a zamanin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Yau kuma abin da ayar take nufi, a tanadi AK AK47. Ka gane ai, AK47 ita ya kamata a tanada. Ka san abin da ake ta ɗauki ba daɗi kenan tsakanin wasu gwamnatocin da kuma wasu al'ummomin. Su gwamnonin na cewa kowa ya mallaki makamin da zai iya kare kanshi da shi. Wasu kuma na cewa yaushe ne gwamnan su kutum guda zai ce al'umma su ɗauki makami su kare kansu. Wasu gwamnati suka ce to yaya aka shi ɗan ta'adda har ya iya mallakar makamin da zai zo ya kashe mutumin kirki, kai kuma mutumin kirki a hana ka tanadar makamin da za ka ba wa kanka kariya? Akwai adalci? Muna cikin wani hali, muna cikin wani yanayi, muna cikin wata musiba. Mu yanzu arnanmu na ƙarshe su ne waɗannan 'yan ta'addan nan, su ne arnanmu fa.
Su ne arnanmu, su suka addabe mu, su suka hana mu natsuwa, suka hana mu bacci, suka hana mu sallah, suka hana mu noma. Yanzu kana jifa masallaci suke zuwa su kai hari, an sun kintaci an tada sallah, su je su zagaye su yi ƙawanya, su kashe wanda za su kashe, su tafi da wanda za su tafi da shi. Shin dan Allah waɗannan in ba arna ba su waye? ‘Yan uwa, ‘yan uwa, ‘yan uwa, a daina daga an yi noma an yi girbi a je a ƙaro aure. A'a, da matan nan da ka ƙaro da bindiga ka siyo ka aje, ta fi maka mata. Allah ɗaya na ga maka wannan. Ah, to ai in ka je ƙauye, ƙauyukan da ke fama da wannan fitinar, insha Allah idan ka raba mutanen garin kaso 10, to zai yi wahala ka samu kaso 7 cikin 10 nan matansu ɗaya ɗaya. Kai balma za ka samu, sai ka samu kaso 7 ko 8 ko ma kaso 9, kaso 1 ne cikin 10 nan za ka samu masu mata ɗaya ɗaya. Haka ne ko ba haka ba? Daga masu mata biyu biyu sai uku uku, hada masu huɗu huɗu. To dan Allah garin da mutum ke da mutum 300, eh? Garin da ke da mutum 300, cikin mutum 300 ya kasance mutum 250 dukkaninsu kowa matan shi uku uku ne misali, ko biyu biyu, mu ɗauka mata biyu biyu. Shi ne Allah mata nawa kenan gare su? Mata nawa? 500. Mata 500. To in ka zo wajen masu mata ɗaiɗai su kuma za ka samu su ma akwai su. To idan ka haɗa a aje masu mata ɗaiɗai gefe, duk mai mata biyu a ƙaddara cewa bai ƙara mata biyu ba, bindiga ya so ya aje. Mun kula kenan garin da ke da mutum 250 kowane na da mace ɗaya da kuma bindiga nawa? Ɗaya. To kenan akwai bindiga nawa? 250. Dan Allah akwai mahaukacin ɓarawon da ya isa zo wannan garin? Kawai da kun girbe amfanin kun kai kasuwa ku je ku ƙaro mata? A zo gabanku a danne mata a yi fasikanci da su? Ku haifi 'ya'ya gabanku a danne 'ya'yan a yi fasikanci da su? Sa'annan kuma a kora su a yi daji da su a ce ku kai kuɗi ku anso? Wai wani irin daƙiƙanci ke damun mutane ne? Kai, Allah ya sauwaƙa. Allah ya sauwaƙa. Shi yasa ni ina ga maka ni yanzu ka gani nan ko? Na rantse da Allah ba mace bace gaba na, kuɗi. Ina ga maka wannan. Ɗazu ɗazu nan dab da magaru ɗin nan kafin shigo masallaci muke magana da wani. Wai yaya? Na ce yaya wajen me? Ba zan faɗi da magana ta faro ba. Ka gane ai. Ko ka shirya akwai? Na ce kaga, na rantse maka da Allah ni yanzu ba mace nake so ba, kuɗi nake so. Ka bani kuɗi kawai yafi ka bani mace ni yanzu. Yo macen me? Ko kuma na gida ku yi haƙuri, ba wai haka nake nufi ba. Yawwa, eh, ba haka nake nufi ba. Yawwa, can inda kuka nufa ɗin ba can na nufa ba. Yawwa, ni dai yanzu kuɗi, ka gane ai. To amma alaji
Ne suna jin daɗin haka ba.
suna jin daɗin haka ko? Ba ka ji ba? Arama ce suna jin daɗin haka, ma'ana tun da yanzu ba yanzu za a ƙara ba dan yanzu. Insha Allah. Eh, wallahi su matallahi ne zuwa mace bace gaba na kuɗi. Alaji a samu kuɗi, a yalwata ma al'umma, a ƙara wayar da su, a ƙara fahimtar da su, a ƙara faɗakar da su, a ba su abinci su ci su ƙoshi su ƙara lafiya.
Gaskiya ne.
Su ƙara lafiya. Eh, su ƙara mene? Su ƙara lafiya. Ya fi ka zo ka yi ta ƙaro mata. Idan ba kwanciyar hankali, shi wannan abin da ka gani, in ana tashin hankali ba a iya yin shi. Na rantse maka da Allah in hankalin kai shi fa da ya miƙe ma in hankali ya tashi.
Dole ma ne ya kwanta, dole shi ma ne. Ina ga maka wannan. Ni ki ga maka wannan. Amma ka bincika ka gani, ka nemi labarin waɗanda aka kama suna zina lokacin da suke yin abun kai tsaye, yaya ba tsaye ba ne? Amma da an yi kirin an buɗe ɗaki ko an tura ƙofa, kankace kwabo. Na rantse maka da Allah, wuƙa ta koma cikin kobe. Ni ke ga maka wannan, baka jin komai. ‘Yan uwa, wannan kuna ganin kamar abin wasa, gaskiya nake faɗa maku wannan. Ba matsalar mu ƙarin aure ba ne yanzu, ba matsalar mu yin aure ba ne yanzu. A'a, yanzu fa lokacin wannan ya wuce, yanzu lokaci ne na tanadi da tattali, a san ina aka fuskanta, me aka ina aka dosa, ina muka tunkara yanzu hakan nan. Da akwai matsaloli. Ba batun kiwo ba ne yanzu na dabbobi, yanzu a yi kiwon mutane. Inda mutane za su ji tsoron Allah yanzu, duk wani kaji da ka aje ko wani mai menene ko wasu, duk ka tattara ka sayar, ka zo ka ciye da mutane su ƙoshi. A kiwata mutane, a kiwata mutane. Matan nan na gida, maimakon ka je ka ƙaro wata ka kawo musu, a ka je ka siyo wani garsaƙeƙen rago a zo a yanka a yi watan da ya fi ka kawo masu wata. Ina ga maka wannan. Kai ma wajen naka, wallahi su matala, ina ga maka wannan. E, kai ma wajen naka, mu ji alayhi siraje, kai ma wajen naka. Amma tsakaninka da Allah yanzu a ƙara ma mace ko a ƙara ma kuɗi? Ba ka ji ba? Wai kuɗin dai, ka gane? Ina ga maka wannan. Ya ne muke ciki. Amma har yanzu na san abin da yasa nake wannan maganar yanzu hakan nan, har yanzu kaka muke a wani wuri. Har yanzu wasu na nan ƙoƙarin su ya za su ƙara, kuma yankin da suke ƙoƙarin su ƙara auren akwai fitina ta tashi hankalin. Allah ya sauwaka. Allah ka sassauta mana, ka sanya mana mafita, ka ganar da mu abin da ya kamata mu gane, ka fahimtar da mu abin da ya kamata mu fahimta. Amma dai ka ga mutum, Allah ya sauwaka. Wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwatin wa min ribatil khayl turhibuna bihi aduwallahi wa aduwakum. Allah ce kuna tsoratar da maƙiya Allah kuma maƙiyanku da wannan tanadi da tattali da kuke yi. Wa akharina min dunihim. Allah ce akwai waɗanda ma ba arnan ba, suna nan tare da ku. Eh, akwai munafukai. Kar ka ɗauka cewa kawai za ka baƙanta ran arne ne da ke waje. A'a, ai lokacin da ka siyo bindigar ka aje, in foma shi zai fara gane cewa gidan wani fa akwai matsala. Suna nan. Ai da ɗan gari akan ci gari. Munafikinka na nan tare da kai, naka ke bashe ka, in ji gafiya. Idan informant suka san cewa kowanne gida akwai abin da aka mallaka na kare kai, ba za su yi da su ce a zo garin ba. Sun san akwai matsala. To amma sun san cewa duk mata ne suke auren mata, mata ke auren mata. Da an yi kururu aka ce a fito, sai dai ka noke ka bar ta bayan danni kawai, sai dai a ji ka can. Ka bar matan da 'ya'yan ayi abin da aka ga dama da su. Amma da ka ɗauko kenan dama, ashe dama da aka ɗaura auren abin da aka ce kenan, in an kawo hari ka gudu. Mun kula yi. To rashin tattalin malam Bahaushe, abin da zai baka mamaki, Bahaushe ya yi da ya gina gidan naira miliyan 3, amma kwaman wannan ɗan abin na kashe gobara na naira 10,000 ba zai iya siyo ya aje ba ko da ta taso. Haka ne ko ba haka ba? Wannan abin na kashe gobara, wannan abin na kashe gobara, eh, wannan abin na kashe gobara. Dan Allah ka bi gidajen Hausawa ka ce a fito maka su guda za a fito maka da shi ba su. Amma ya yadda ya sai ya gina gidan naira miliyan 3, wanda idan da gobarar za ta tashi bisa kaddarawa a kicin, Insha Allah ta'ala da ya je ya ɗauko wannan abin ya ba da fu, cikin ikon Allah zai iya kashe wutar. Ba je ko ina ba zai iya kashe ta. To ni fa aiki na wa'azi da faɗakarwa. Idan ka san baka da wannan abun a gidanka, ka je ka siya ka aje, saboda gudun tsautsayi. Mutum ya yadda ya cire naira miliyan 1 ko miliyan 2 ko ma miliyan 3 ya sai mota, amma ɗan fire extinguisher ta naira 500 ko 1,000 ko 5,000 zai isa ya sa motar ba. Wai amma in ɗan Road safety ya tare ka ya ce ina fire extinguisher, wai in babu aka ci tare ka, wai ka zo kana cewa an zalunce ka. Wani irin zalunci aka maka in ban da rashin sanin ciwon kai? Ka san ka sai motar naira miliyan 1, ma fire extinguisher, abun kashe gobara, wanda shi dama dan hakan kawai aka yi shi. Yanzu kaya kaya sai gobara ta tashi a mota, kawai mota kaga ta kama da wuta. Sai dai ka gane a tsaya, kuma duk direban da aka tsaida shi ma bai da ita. Dan Allah, akwai wani matsalar ko babu? Amma duk ma'aikatan gwamnati ka je ka gani, ma'aikatan gwamnati ko da ya kankanuwa asibiti ce, buluk ɗin za ka samu inda aka yi wani abin aka rataye aka aje, saboda ka'ida ne, ka'ida ne. Amma saboda tsabar rashin kula da rashin sani ya kamata, ka gina gidan miliyan kaza, wannan ɗan abun ba ka iya siyowa ka aje saboda tsaron lalura. Wani ma in ka gaya mashi cewa ya siyo wani abin ya wuce ya aje, ya ce kai ashe kai maƙiyina ne, yanzu muguwa fata kake mani, to so ma kake gida na ya kama da gobara kenan. Wallahi abin da zai gama kenan. Kuma gyara kayanka ne a rama, ko ba haka ba? Wutan in ta tashi tashi ba shawara, musamman wannan yanayi na gas da ake fama da shi. Amma wallahi inda wannan abu ana samun sauƙi. To shawara ce Allah ke ba mu cewa mu yi tanadi, amma mun gajiya, mun gaza, ba mu iyawa. Allah ya sauwaka. To mutum ya ce da kanshi ma ya gaza, ina ga ciyar da wani. Wa akharina min dunihim la ta'lamunahum Allahu ya'lamuhum. Allah ce akwai suna nan waɗanda ba waɗancan ba, ku ɗin ba ku san su ba, amma Allah ya san da su. Wa ma tunfiqu min shay'in fi sabilillah. Ku sani dukkanin abin da kuka ciyar ko menene, in dai kun bayar da shi ne ɗaukakar ma Allah subhanahu wataala, yuwaffa ilaykum, Allah zai cika muku, wa antum la tuzlamun. Allah ta'ala ce ba za a zalunce ku ba. Sadaqallahu lazim. Fata abin da makaranta ya zan daidai, Allah ka ba mu lada. Kure da muka saboda ƙarancin sani, Allah ta'ala ka mana afuwa. Marasa lafiya mu gida ko asibiti, Allah ba su lafiya. Masu lafiya, Allah ka azurta mu da bauta maka yadda kake buƙata.